أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Deputy Speaker of Nigeria's House of Representatives, Right Honorable Wase, mai girma shugaban wannan ƙungiya na Musulunci mai albarka, kuma magajin babanmu Sheikh Ismail Idris Zakariya, abin alfaharinmu Sheikh Yahaya Jingir, sauran shugabannin wannan ƙungiya, mai girma chairman of the occasion, kuma His Royal Highness the Emir of Bauchi, wanda sabon Wazirin Bauchi yake wakilta, masu girma wakilan masu neman shugaban ƙasa, babanmu Alhaji Yahaya Kwande wanda yake wakiltan Wazirin Adamawa, da kuma dan uwana Alhaji Nuhu Ribadu wanda yake wakiltan Ahmed Bola Tinubu, tsohon gwamnan Lagos, masu girma shugabanninmu, musamman ma wakilan gwamnoni da suke nan daga arewa wanda suke kan program, sauran manya-manyan baƙi da 'yan uwanmu mambobin wannan ƙungiya mai albarka da sauran al'umman jihar Bauchi da Najeriya, assalamu alaikum. Bayan godiya Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati wa annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma godiya wa shugabanninmu da iyayenmu, musamman ma malamanmu irin su Alhaji Sheikh Yahaya Jingir wanda ya assasa wannan taro na ƙaddamar da asusun gina wannan jami'a, da sauran malamanmu da kuma shugabanninmu, musamman ma na siyasa da sauransu. A madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi, muna nuna farin ciki da kiranmu da kuma kawo wannan babban alheri a jihar Bauchi. Wannan fili da muka bayar a madadin mutanen Bauchi, wato shi ma kansa ni'ima ne daga Allah. In Allah bai ga dama ba, ba ma za mu zama gwamna ba, balle har ya ba mu dama mu kawo hanya na sadakatul jariya, wanda a ganinmu Alshek ne assasa, amma muna neman ladan ya zama dukkan wani ɗan Bauchi ya samu da kuma ɗan wannan ƙungiya da sauran musulmai gabaki ɗaya. Shi yasa kamar yadda ya ce, mun yi farin cikin ba da wannan fili, kuma bisa adalci mun biya diya wa duk wani wanda yake da matsuguni a wannan wuri ko kuma yake da wani tsire-tsire da yake nan wanda ba a biya shi ba, ga sabon shugaban ƙaramar hukuma ya same shi, za a biya shi. Wataƙila akan samu akasi. Wato a kullum wannan ƙungiya tana bani sha'awa, kuma sha'awanta ya fito sassala ne bisa shi babanmu a Sheikh Yahaya Jingir, wanda ya nuna mana shugabanci mai ƙwari kamar yadda yake faɗi, da tsoron Allah da ƙanƙan da kai da kuma gaskiya. Lokacin da na hau gwamnati, ya zo ofishina ya gaya min maganganu wanda suka ratsa ni na gaskiya kuma na zamantakewa da kuma wa'azi. Saboda haka muna godiya ƙwarai a Sheikh. Mutum ne wanda baya yin abu don kansa, don dole ne malamanmu da sauransu da shugabanninmu su san ƙanƙan da kai, wato shine shugabanci. A yi abu saboda Allah. Abin duniya mai karewa ne. Na ji makarantun da aka gina a ƙasar nan sama da 5,000 wanda wannan ƙungiya ta gina.
Da 'yan makaranta sama da miliyan 7. To banda gwamnatin tarayya ba wanda suke da wannan makarantu a Najeriya. To mu kanmu wannan ƙalubale ne a gare mu gwamnoni, har gwamnatin jihar Lagos, don ba ta da jami'ai ɗalibai miliyan 7. Kuma wannan yana koya mana tarbiyya da wani abin da ake cewa wanda muke yi a Bauchi, shugabanci da jagoranci da kuɗi mai kaɗan ko kuma ƙalilan mai aiki da yawa. Muna zuwa, ciyaman na PDP nawa mai albarka Alhaji Hamza Koshi Akuyam ya ce mun, a gaskiya abin sha'awa a gare ku wanda mutane suke gani ko ba a gaya muku ba shine tsari da gaskiya. Komai za ku yi, za ku yi tsari. Kuma in kuka ce za ku tara kuɗi, umarni kawai ake bayarwa. To ga inda umarni zai amfani mai kyau. Mu ma za mu bi wannan umarnin. Don wannan jami'an sanda aka zauna da ni aka gaya mun ga tsari, sai na ga ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ba ta irin wannan tsari da kuka yi. With a master plan, kun bi duk matakan neman umarni daga kan neman fili zuwa bin umarnin gwamnatin tarayya da jiha. To Allah ya saka da alheri. Muna tabbatar muku kuna gida ne, kuma ku kwantar da hankalinku, abin da kuke yi shine muke sha'awa, kuma shi za mu yi tare da ku. A matsayinmu na musulmai, kamar yadda Sheikh ya ce, sanda aka ba da umarni wa Annabi Rasulullah ya yi karatu. Saboda haka karatu yana da muhimmanci. In ba ka yi karatu ba, ba za ka san Allah ba. Bayan mahalicinka ba za ka san ma duniyan ba. Muna fata wannan za ta zama cibiya na ilimi da kimiyya. Yau a Bauchi muna da man fetur, ko ba haka ba? Ga ma'adanai, ga duwar watsu, duk a cikinsu ma'adanai ne, amma ba mu san su ba. Mun zama ga mu da ido amma makafi. Ga mu da masu ilimi amma ba hikima. Shi yasa za mu yi declaring emergency wa ilimi a jihar Bauchi. Mun yi na kiwon lafiya. Ayyukan da muke yi ba muna nema a ce mun yi gwaninta ba ne. Saukar da hakki ne da alkawarori da ganin yadda muke da gibi a shugabanci. Babu hanyoyi, ba asibitoci, babu kayan more rayuwa. Rayuwar ma ba mu san shi ba. Shi yake kawo hasada da ƙyashi da gulma da zaman kashe wando yadda malam ya faɗi. Muna godiya ma wannan shugaba mai albarka wanda ya kawo mana jami'a mai suna jami'a mai albarka, wato Fortune. Mutanen Toro, ku yi godiya wa Allah da wannan albarka ya zo nan. Za mu yi ƙoƙari mu taya malam aiki, ya riga ya komai, sauran ya rage namu. Attajiranmu da 'yan siyasanmu, to nan ne fa za a ga haziƙanci, kuma za a yi ba don riya ba, don al'umma. A matsayinmu na gwamnatin jihar Bauchi, za mu zauna da su masu ilimi wanda suka yi master plan, mu ga wani abu gefe suke so mu gina a wannan jami'a, kuma za mu taimaka ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya sa bayin Allah su fito su ba da gudumawa saboda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.